نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da yau, barkan mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace ranar Juma'a. Yau muna yammacin Juma'a 4 ga watan Safar. Na yi daidai kila ko? Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta. Muna cikin harko-harkon Suratul Anbiya, za mu tashi aya ta 22. Akwai saƙon da ba mu iso ba cikin waɗannan ayoyi, shine samun kaɗan yau ribas. Aya ta 25 nan go? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Wa ma arsalna, Allah ya ce ba mu aika ba min qablika gabaninka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kun ga ya nuna kahin manzo sallallahu alaihi wasallam an aiko annabawa da yawa da manzanni. Shine sa aka gaya mu annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya zamo ɗebe masa damuwa da kuma wato rashin jin daɗi da kwanciyar hankali. Allah ya ce ba mu aika ba gabanin kamar rasulin na wani manzo illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa ga shi manzon nan annahu la ilaha illa ana, cewa ya gaya mu al'umma kada a bauta ma kowa sai ni, fa abuduni, a bauta mini ni kadai, ba a haɗa ni da kowa. Wannan aya ɗaya daga cikin ayoyi ne da suke ƙara jaddada tauhidi na uluhiyya da kuma tauhidin rububiyya da tauhidul asma'i wa sifa da kuma tauhidul mutaba'a. Ma'ana kadaita Allah shi kadai a cikin halittunsa, wato wajen bauta a kadaita shi kada a haɗa shi da kowa. Sannan kuma kadaita Allah a cikin bautarsa, wajen bautan ma a kadaita Allah wajen bauta. A ɓangaren halitta, misalin al-khalq, halitta, Allah shi ke halitta, to ka kadaita Allah, kada ka ce wani na kama masa wajen halitta. Sannan akwai al-ihya, rayaswa, a kadaita Allah wajen rayaswa, Allah madaukakin sarki shi ke raya. Akwai al'imata, kashewa, inzalil madar, sabkar da ruwan sama. To waɗannan abubuwa kadaita Allah da su wajibi ne. To shi aka ce mata tauhidul ila, tauhidul uluhiyya. Akwai tauhidul rububiyya, tauhidin kai matsayinka bawa mai bautar Allah, ka kadaita Allah cikin bautar. Misalin du'a, misalin addu'a, abinda babu mai iya yin sa sai Allah, to ba a roƙon wani Allah. In za a faɗuwa ba a kiran shehu, ba a kiran wani ustazu, a'a, in za a faɗuwa Allah ake kira. Nana Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi mana ruwaya cewa wata rana Annabi na karatun Alkur'ani sai iska ya zo sai ya kashe hitila. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Nana Aisha ce hatta da hitila kuma inna lillahi ake kiran mata ya Rasulullah. Sai ce ai duk abin da ke bata ma mumini rai musiba ne, musiba kuma Allah ake kira akanta. Ashe kun ga daga cikin abin da zai sa tauhidin bawa ya zamo ya jaddadu, ya yi ƙara ƙarhi a wajen Allah, kuma ya haɗu da Allah maɗaukakin sarki lahiya lau bai da matsala, to akwai kaɗaita Allah a wajen halitta da kuma wajen bauta. Misali kaga misalin addu'a, misalin addu'a ba a roƙon wani ga wanda wannan bai iya biyan buƙatar nan sai Allah. Amma in dai irin roƙo na wani akwai 200 na dole ɗan karya, wanda Allah ɗan yi min lif, wannan abu na wanda bawa yana yi. Amma irin a ce kila ya azirta ka ko kuma ka roƙai agaji ko ka roƙai wani abu wanda Allah ke yi, wannan ba daidai bane, shirka ce. Misalin du'a, misalin addu'a, a kula da wannan. Sannan bayan addu'a akwai al-istighatha, neman agaji. Ba a haɗuwa a kira wani, Allah ake kira. Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna Ilaihi raji'un. Idan musiba ta sami bayan Allah, wannan Allah ya kawo mana siffar su masu hankuri, Allah ya ce su suna cewa ga Allah suke, ga Allah za su koma. Bayan neman agaji akwai neman taimako, al-isti'ana, neman taimako. Ba a neman taimako ga kowa sai ga Allah. Taimakon da wannan bai iya yin sa sai Allah subhanahu wataala. Shi ne malamai suka ce ko mina na ana aza shi inda ya dace. A cikin waga aya akwai tauhidi da yawa sosai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai nake neman, nake bauta, kuma kai kadai nake neman taimakonka. Don haka ka ce mu Allah shi kadai, nukhallisuka iyyaka lil ibada, ina keɓance ka kai Allah kai kadai saboda bauta. To tunda ko ka ce ma Allah shi kadai kake wa bauta, to baka hada bautar Allah da bautar wani, wannan nau'i ne na shirka. Allah ya kare mu. Akwai tauhidul al-asma'i was sifat duk ƙarƙashin wannan aya, wato tauhidin kadaita Allah a cikin sunayensa da kuma kadaita Allah a cikin sifofinsa. Duk sunan da Allah ya ce suna ne ne, to wajibi ne kai bawa ka ambaci Allah da wannan sunan. Kuskure ne Allah ya ba kai ne suna, kai kuma ka zo ka canza ma Allah suna ko ka aza masa suna wanda shi Ubangiji bai aza ma kansa ba. Shi na sa hadisin da yake cikin Sahih Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, hadisi mashhur, hadisi ne wanda kowa ya san shi. Daga cikin addu'a na as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, sai kace an taj'ala al-qur'ana al-azima rabi'a qulubina. Wato ina roƙonka ya Allah da sunan da duk da yake kowane suna wanda yake naka, shine as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ina roƙonka da duk sunan da yake naka ne, sammaita bihi nafsak, wanda ka ambace shi cikin kanka. Allah kai ka faɗa ma kanka wanga suna naka ne. Ina za ka gane sunayen Allah? Shine sai ka shiga Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma duk inda Allah ya nada ko ya yanka ya ce wanga suna ne ne, to wajibi ne ka tabbatar da wannan sunan ga Allah subhanahu wataala. Fadilatu Salih Usaimi a cikin Qawaidul Musla ya kawo sunayen Allah cikin Alƙur'ani 81. 81. Don haka duk inda Allah ya ambaci suna ne ne sai ya maki, sai da ya bi Alƙur'ani da Bakara hannasi, duk inda akwai alaka da suna na Allah sai da kawo duk ya total ɗinsu suka bashi malancin ɗin suna 81. To sauran sunaye da za su baka balansin kila 100 ba ɗai, in akwai wani hadisi wanda ya bayanin cewa Allah yana da suna 99 ko har da ce su, ya san ma'anarsu, ya san fassarar su, wannan zai shiga aljanna. To in ka ɗauko sai ka shiga hadisai sahihai sai su baka ma'anar sauransu, irin inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala jawwadun yuhibbul juda, Allah mai walfiya ne, yana son mai walfiya, Allah yana kyauta, yana son ka zama mai kyauta. Aljawwadu sunan wane? Sunan Allah ne bisa ga nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah mai tsarki ne baya karɓa sai mai tsarki. To wannan tayyibu sunan Allah ne. Inna Allah ta'ala karimun hayyun yastahi min abdihi an yarudda ilaihi safra. Allah karimun mai kyauta ne, hayyun mai kunya ne. Kaga karimun sunan wane? Sunan Allah. Hayyun sunan waye? Sunan Allah. Yana jin kunyar bawa shi roke shi mai da hannaye ne tababbu bai karɓa masa ba. To da ire-iren su za a shiga a cikin hadisai sahihai sai a bamu balansin, sai su bamu sunaye 99. To ka kadaita Allah cikin sunayensa, ka kadaita Allah cikin siffofinsa. Duk siffar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya wada Allah na da ita, duk siffar da shi Allah ya wada yana da ita, to ka kadaita Allah cikin wannan siffa. Kakkai da ka ce kai tawili ko kai ta'awili ko kai ta'dili ko kai tamsili, ba a wa Allah wannan. Misali kaga yanzu Allah ya faɗa yana da fuska, lahul wajhu wa ilayhi al-hukmu wa lahul hukmu wa ilayhi turja'una. Ubangiji yana da fuska kuma hukunci yana gare shi, kuma kowa zai kare abin da yake dawo zuwa ga Allah. Kaga yanzu Allah ya faɗa, kaka ce a huska ba huska aka yi ba, kai tawili, a'a kakkai wannan. Ubangiji shi na da hannu, innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Waɗannan da suka yi maka mubaya, to ba kai suka wa mubaya ba, suna wa Allah mubaya, kuma hannun Allah yana saman hannayensu. Wa qalat al yahudu yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsudatan yunfiqu kayfa yasha. Yahuda sun ce hannun Allah a tankware ki, Allah bai walfiya. Sai Allah ya ce a Allah ɗebe musu albarka, hannun Allah buɗe yake yana ciyar da kowa lokacin da ya so. Kaga yadullahi, kaga an wadi kakka fassara yadu da ayadi, ayadi shine ni'ima, ka ce a yadullahi ni'ima Allah, a kaga Allah yana da iko siffa ce, Allah yana magana siffa ce, Allah yana ji siffa ce, Allah yana gani siffa ce, Allah yana ya daidaita akan wannan, duk siffofi ne da Allah subhanahu wataala. To wajibi ne ka kadaita Allah a cikin siffofinsa. Akwai tauhidul mutaba, shine na ƙarshe, wato biyayya ga Karantarsuwan manzo sallallahu alaihi wasallam akan dukkan abin da Allah madaukakin sarki ya siffanta da wannan siffa. Bari ba da wani misali wanda yake cikin littafin Aqidatul Tahawi na Imam Tahawi, da kuma littafin me yake da suna, littafin me yake Fadilatu Salih Usaimi, shi ma na aqida, da kuma littafin fatawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, da Minhajus Sunna da Sharhi Sunna na Imam al-Baghawi da Imam al-Barbahari. A cikin wannan littafai da ni waɗi, dukkanin su sun tafi cewa ranar tashin alkiyama Ubangiji zai yanke hukunci. Idan ya yanke hukunci, dan aljanna ya shiga aljanna, dan wuta ya shiga wuta, to wuta za ta kai koke a wajen Allah: Allah, ka yi alkawari za ka cika ni, alhali yanzu ban cika ba. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai Ubangiji ya ce, wuta, yanzu duk ni'imar da duk bayan da ni kawo miki baki koshi ba? Ta ce, ya Ubangiji, ka yi alkawari za ka cika ni, baka cika ni ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji Rabbul Izza, Rabbul Izza, ubangijin buwaya da girma, zai sako da ƙoha ne daga al'arshi, sai su shiga cikin tsakiyar wuta. Sai wuta ta kama ce ma Allah, kat kat, na gamsu, na gamsu, na gamsu. Kaga yanzu manzo sallallahu alaihi ya faɗi cewa Allah zai jido da kawahu ne. Kenan daga cikin siffa Allah, Allah yana da mi? Allah yana da kawahu. Daga ciki akwai mutanen da za a zuwa ran tashin alkiyama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yan wuta su tahi, mutane su je, kowa ya je wajen abin da yake bauta ma, ya zai ya sallame shi. Don haka masu bautar shehi za a zo wajen shehi, sai Allah taimake shehi, to ga mu yau ranar sakamako ne, ranar biya na, mun yi aiki mai ma bauta a duniya, don haka ka biya mu. Masu bautar wuta za su je wajen wuta, masu bautar duwatsu za su je wajen duwatsu, masu bautar ice, masu bautar shanuwa, masu bautar rana, duk za su je su yi bauta. Sai bayan Allah ahalis sunna, Allah ka sa mu ne. Sai Allah ce to kowa ya ce wajen Ubangiji ne, wannan ya riya cewa shi a ubangijinsa, ku kun yi tsaye. Sai ce ai mu ba mu ga wanda muke yawa bauta ba, balantana mu je wajen sai sallame mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mu labari, sai ce sai Ubangiji ya bayyana da siffar da ba ta Allah ba. Ka kenan Allah yana da siffa. Sai Ubangiji ya bayyana da siffar da ba ta Allah ba, sai Allah ce to gani ku je mu je in biya ku. Sai mu ce a'a, wanga ba Allah ba ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana siffofin Allah, don haka mu ba mu yarda da wannan siffa ba. Yace sai Ubangiji ya bayyana da siffar da take tahi, sai ya jaye kwabrinsa. Abin da ke son mu cimma anan kenan, siffa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, Allah yana da kwabri. Ya kwabrin suke ba mu sani ba. Allah ya daidaita akan al'arshi, eh, daidaita wanda ta dace da shi, kamar yadda Imam Malik ce al-istiwa'u ma'lum wal kayfu anhu jahl wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'a. Cewa Allah ya daidaita akan al'arshi abuna wanda an ka sani, Allah shi ya ba kai ne wannan sani. Sannan yayin daidaita ya ce abuna wanda an ka jahilta, don babu wanda ya zo wurin ya gani. Ya ce kuma dole sai ka gano ya daidaita, ya ce kuma an jahiltai. Ya ce tambaya akan yayin daidaita, ya ce shi ma bid'a ne. Imam Malik ya bada wannan fatawa a cikin At-Tamhid sharhi littafin sa na Ibn Abdul Barr. Abu na uku daga cikin sifofin Allah, Ubangiji zai tambayi manzanni ranar alkiyama. Zai tambayi manzanni, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce wallahi sai mun tambayi waɗannan da muka aika zuwa gare su, su ma manzannin da muka aika, Allah ce wallahi sai mun tambaye su. Kaga kenan daga cikin magana Allah, Allah zai yi magana, Allah yana magana. Don haka in kan ba Allah siffa wanda ba tashi ba, ran tashi alkiyama zaka ce wuta. Don haka wannan suke ta'adili kamar mu'addilawa da jahamiyawa da sauran mu'tazilawa din suka tahi da gaba ɗaya babu Allah, da ƴan kadariya wanda suka ce Allah bai san dan aljanna ba, bai san dan wuta ba sai an zo alkiyama, da murji'awa wanda suka ce ko an zo alkiyama Ubangiji bai iya sanya mutane wuta sai idan sun cincimta cikin aikinsu. To waɗannan duk ƙungiyoyi ne wanda babban malaminmu ya yi rubutu a cikin littafinsa, wato Talbis Iblis, ya faɗi addinai addinai da Salman al-Farisi ya shiga a cikinsa, kusan addini 300 da wani abu. Duk ya jejjero waɗannan addinai, da ƙarshe ya ce bai ga addini na ƙware ba sai da ya zo Madina ya ga alamun tambarin annabta ga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to shi addinin da ya shiga kuma da shi ya rayuwa, Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa babu wani ba annabi wanda Allah zai aikowa face mu annabin nan mun yi masa wahayi ya kada ya gaya mutane a bauta mu Allah shi kadai, ba abin bauta da gaskiya sai Ubangiji, kuma shi kadai ake bauta. A wata aya Allah madaukakin sarki shina cewa was'al man arsalna min qablika min rusulina. Allah ce ka tambaya daga cikin waɗanda muka aika gabanin ka manzon Allah cikin manzanninmu, a ja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin mun sanya musu wasu abin bauta wanda suke bauta bayan Allah? Mun sanya musu wasu abubuwan bauta ba Allah subhanahu wataala? Allah ce ka tambaya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tambayi annabawa da manzannin da muka aiko gabaninka, shin mun aika musu su bauta ma wasu alloli ba ni ba?
Wannan shine tun haya ayatan ta biyu. Aya ta uku Allah ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Allah ya ce mun aika ga kowane manzo, mun aika masa, wato kowace al'umma mun aika mata manzo, mun ga manzon nan shiga ya ma al'umman nan ku bauta ma Allah shi kadai, ku nisanci bautar gumaka. Allah ya kare. Me Allah ya ce gaba?
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Wa qalu kuma sun kama waɗi su mutane, wato kamar waɗanda suke riya cewa cikin Larabawa suka ce ittakhadha ar-rahmanu walada, Ubangiji Allah mai rahama ya riƙi walada, yana da ɗa. Wato kafirai sun daɗe suna haɗa Allah wato da wani wajen bauta, kuma sun daɗe suna jingina mummunan abu ga Allah subhanahu wataala. Sun riƙi Ubangiji, suka ce ma Ubangiji yana da ɗa, suka ce Allah yana da ɗa cikin mala'iku, shina da ɗa cikin mutane, shina da ɗa a cikin mata. Ɗan da suka jingina ga Allah subhanahu wataala suka ce ɗansa ne cikin mala'iku, sun ce mala'iku ‘ya'ya mata ne da Allah. Annabi Isa alaihi salam shi kuma sun ce ɗan ɗan Allah ne. Nana Maryam kuma sun ce mata ita ma ɗiyar Allah ce. Allah madaukakin sarki ce subhana, tsarki ya tabbatar ma Allah. Ma'anar subhana ai tanzihan lahu amma la yaliqu lahu, tsarkake Allah ga abin da bai dace ga Allah ba. Bal ibadun mukramun, su dai mala'iku bayan Allah ne abin girmamawa. Don haka Allah ya yi mala'iku suna girmama Allah, kuma Allah ya ba da umarni ga bayan Allah su girmama da mala'iku, su ɗauke su bayan Allah masu bauta waɗanda ba su sabon Allah. Mala'iku Allah ya halicce su da haske, nuraniyuna masu haske ne, laisu bi zukurin wala bi inasin, su ba maza ba ne, su ba mata ba ne, la ya'kuluna wala yashrabuna, ba cin abinci ba shan abin sha, wala yanamuna ba su yin bacci, wala yatagawwaduna ba su yin kashi, wala yabuluna ba su yin bauli, wala yatabakhaduna ba su yin hatan majina. Talitta ce dai Allah yayi, Ubangiji shi ya sanya da Yesu, amma ba kuma ɗaya ne da ba, ba kuma abokan tarayya na ba. Al mala'iku bayan Allah ne, ko ba su saba ma Allah. Mala'iki ko wani mala'iki bai saba ma Allah. Shine sa Jibrilu alaihi salam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Jibrilu ya daɗe bai zo ba, ce wai Jibrilu ka daɗe ba kawo mana ziyara ba. Sai Allah ya kawo ayi wa ma natazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dhalik wa ma kana rabbuka nasiya. Mala'iku Jibrilu ya ce ai mu ba mu sabkuwa sai da umarnin Ubangiji, in ka ga mun zo wajenka to mu yi maka wahayi. Shine sa da Nana Aisha aka matsa cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam suka zo su haka, duk lokacin da manzo Allah yake ɗakin Nana Aisha an kawo alheri, in yana ɗakin ta an kawo kuɗi, an kawo abubuwa na kwalashe, an kawo abubuwa. To abin yana damuwan mata, duk manzo Allah yake ɗakin wata daga cikin su ba a kawo komi, ba a walfiya, sahabbai ba su hada abubuwa, madarar ne a kawo abinci, a kawo kuɗaɗe, ba a yi, sai yana ɗakin Nana Aisha. To ranan sai matan suka taru fashe ma sawahibi, sai abokai na injina na Aisha suka haɗu fi dare Ummu Salma, a nan ɗakin Ummu Salma, suka ce ke ɓoye Allah taho, ke ga ke ma kishiyan mu kike, waccan ma da mu za mu yi magana kan ta kishiyan mu ce na Aisha. Don Allah fa muri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yuhudu ilaihi haisu dara haisu ma kana. Ki umurci manzo sallallahu alaihi wasallam a zanka kawo mai kyauta ko da ɗaki yake. Ah, ya za a ce sai yana ɗakin nan Aisha ne aka ci kawo kyauta? Mu ma yana ɗakin mu Allah ya wada masa bai duk lokacin da ya kwana wani ɗaki, ai abin da an kai ne a hada a kawo mai, ba dole sai ɗakin nan Aisha ba. To shi ne Ummu Salma ta ce to me kuke so? Ce ka gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ba mu nihin komi gare ta wallahi sai alheri, ba mu nihin kishi, ba mu nihin hasada, ba to ba mu magana komai kauta, ba mu nihin kaza, ba mu nihin kaza. To amma da ke hori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin mu ma a za ka kawo mana kyauta. Shikenan na Ummu Salma manzo sai sama da shigo ɗakin ta sai ta ga mu Annabi sallallahu alaihi wasallam fa arada anha, sai manzo Allah ya kaure kai ƙyale ta. Falamma kana al lokacin gobe ta yi ɗakin da ya dawo kuma ɗakin ta kuma sai sake ambata ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kalima akan abin da matan suka wani. Washe garin washe gari kuma sai annabi da ya sawo ɗakin ta kuma annabi kawai da kai yake yana ƙyale ta yayi ko bai ji ta ba. Karo na uku sai ta sake gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai ya sama ya ce ya Ummu Salama la tu'zini fi Aisha, wallahi ma nazala alayya alwahyu fi imra'atin min kunna kai wa ana fi lihafin min imra'atin ghayrakum. Ma'ana sai manzo Allah sai ya ce ki ba cuta mini game da Nana Aisha, ki ba kawo mini wata magana wanda zai sa raina ya ɓaci game da Nana Aisha. Na rantse da Allah wahayi bai taɓa sabkowa gare ni ba akan wata mata Ku sai yana lulluɓe da ita sai na Aisha. Ma'ana Allah bai kawo manzo Allah wahayi sai yana tare da na Aisha, suna cikin malullubi guda, sannan Jibril ya zo ya kwankwasa, manzo Allah ya hito, sannan sai a faɗa masa wahayi, a karanta masa ayoyin Alkur'ani, a yi mai bayanin su, sannan ya sake dawowa. Duk ɗakin ku yana kowace ɗakin ku babu lokacin da an taɓa kawo mini wahayi. Wannan yana nuna mana falalan nawa, falalan na Aisha. Sai kowace ta ce to sai mun haka bakin kowa, babu magana cewa a aiko kyauta inda ɗakin da duk yake da sauransu. Kun ga ai Sauda ita ya kwana ta yi gaba ɗaya. Ita Sauda da ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 47, 50 ba uku, ta tsuwa. Ta ce ya Rasulullah, tunda auren gari ya tabbata, to ni na Sauda na yahe kwana na lokacin da nake ɗaya. Don haka ita na Aisha tana da kwana nawa? Kwana biyu, yau ma hawa, yau ma wa yau ma Sauda. Don haka tana da yinin ta na kwanan ta, ranar da suke ita kwanan ta ne, sannan ranar kuma ranar kwanan Sauda kuma manzon Allah zai yi kwana ɗakin ta. Shine sa wato ana son mace ta zamo wato wadda ta san abin da take yi tsakankaninta da miji. In an ga miji yayi wani abu wanda ba daidai ba, a lura da shi, amma kuma kada wannan abin ya ɗauke ki ya mutsaka ki gaba ɗaya hakki waye gari. Wata wani ya yi aure, wai sai kishi ya an kawo, wai sai ta kara kunnen ta ga katanga, dan kwana ɗauke ta nan gina kishi ya uwat nan, ta zo ta kara kunnen ta, sai kwana ɗauke ta. Ya to zai na sallar su ma ya gane ta duk sauro ya cije ta, ta yi ta kwana, sai ta sheta, sai ta zabura, sai ta dahe gaba. Kawa Allah ka ruwa mai asiri, kakka wada mai ce a je ki yi a rola ki yi sallah masallaci ne. Yanzu matar da ta shekara 10 tare da miji, mi an wani mina na da ki saurare wanda baki ji shi ba, mina na da ki gani wanda baki gani, saboda dai kaddara kina kaddara. Allah ya shirye mu. To Allah madaukakin sarki ya ce bayan Allah ne mala'iku ba a wala yasbiqunahu na
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
To su mala'iku la yasbiqunahu, ba su rigaya Allah bil qawli da zance. Wato in Allah bai ce su yi magana ba, su gabata su yi magana. Wannan yana cikin kauɗi sosai. Duk inda kake to ka tsaya daidai matsayinka. Mala'iku in Allah ya ce su yi dumi sai su yi dumi. Akwai mala'ikun da suke da riƙe da al'arshi, mala'iku guda takwas. Wai hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya wa hum, su mala'iku, bi amrihi ya'malun, suna aikata abin da Allah ya umurce su, da umurnin Ubangiji suke aikatawa. Kenan mala'iku ba su yin wani abu wanda Allah madaukakin sarki bai sa su. Wannan kaudi da karambani sai wa? Sai shi mutum dan Adamu shi adda wannan kaudi. Abin da ya shahe ka, ka sa kanka. Abin da bai shahe ka ba, ka sa kanka. Abin da ma an ka saka, ka ki sa kanka. Amma abin da ba saka ba shi za ka yi. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ya alamu ma baina aydihim.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Ya alamu, Allah yana sane da ma baina aidihim, abin da a tsakankanin su, wa ma khalfahum, da abin da a bayan su. Kuma wala yashfa'una, ba za su nemi ceto ba, illa liman irtada, sai ga wanda muka yarda da shi. Wahum min khashyatihi mushfiqun, kuma wahum, su mala'iku, mushfiquna, suna masu jin tsoro, suna masu hirgita, min khashyatihi, akan jin tsoron ubangijinsu. Ranar tashin alkiyama ba a ceto sai an cika sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko shine ka ceci wanda Allah ya yarda da shi. Allah shi yarda da mu, a cece mu. Don gashi nassin Qur'ani ya nuna wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su nemi ceto ba kuma ceton ya tabbata sai ga wanda mun ka yarda da shi, sai wanda Allah ya yarda da shi. Shine sa malamai suka ce Allah ya yarda da kai ya ma ya baka aljanna. Wato daga cikin jawabin da suka ce idan Allah ya yarda da kai to bai sake hushi da kai har abada. Shine sa ko cikin aljanna, bayan an shiga aljanna aka buƙaci wani abu ga mutane, suka buƙaci ƙari, to za a ga Allah. Daga ciki sai Allah ya ce na yarda da ku, ba zan sake hushi da ku ba har abada. To Allah ka yarda da mu. To wanda Allah ya yarda da shi ranar tashi alkiyama, shi sharaɗi na farko a yi ceto ne, to zai samu ceto. Sharaɗi na biyu na samun ceto shine izini daga Allah. Allah ya baka izini. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wa zai ceto a wajen Ubangiji ranar tashin alkiyama? Ba mai ceto sai da wa? Sai da izinin Ubangiji subhanahu wataala. Don haka maganar cewa Dan Fodiyo shina da riga mai aljihu 50,000 zai kama simogal din mutane yan Sakkwato shina ta kwalhe su yana kaiwa aljanna, ko da Allah ka Ahmadu ya kwashe mutane. To kaga wannan siffa ce ta zalunci an ka jingina ga Shehu. Shehu bai da aljihu. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum yatuna yawmal qiyamata, yawmal qiyama gurran, ya innakum mahshuruna yawmal qiyamati uffatan urratan gurlan.
Manzon Allah sa sama ya ce lalle ku abin tayarsuwa kuke ranar alkiyama, kuna marasa takalma, kuna marasa tuwahi, kuna marasa kaciya. Kowa zai zo ranar alkiyama, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Dukkanin ku waɗanda suke cikin sama da waɗanda suke cikin ƙasa za ku zo ma Allah ranar tashi alkiyama kuna bayi, ba mai zuwa da wani matsayinsa. Shi ne sa ai muna jin malamai suna faɗin cewa ko ɗauko gawa za a yi a sanya cikin kabari, ba a ɗauko ta da matsayinta, za a ɗauko ta matsayin gawa. Ku kwantar da mutum, ku sa ma mutum tuwahi, ku miƙo mutum, ku aje mutum. Kaga har yanzu ba a faɗi wani rabul ba, ba ce ku ɗauko wani rabul ba, ku ɗauko excellency ko HE, a ku ɗauko mutum da sunanka kake kai da shi za a sanya ka cikin kabari. Don haka shine sa a ranar tashin alkiyama, wa yawaddu an law kanat ad-dunya bima fiha fa adaha hunalika faftudi. Mutum zai yi burin duniya da abin da a cikin ta inda ma tashi ce, shi ɗauka shi basuwa don amfanshe shi, yana ya basuwa saboda bala'in tashin alkiyama. Wa yawaddu an law kana mimma laysa maw'udan falaysa bimu'ani. Mutum zai yi gurin duniya da abin da a cikin ta inda ma bai cikin halittar da Allah ya yi, ya zamo cikin wannan akawa alƙawalin azaba ko waɗanda ayi alƙawalin rahama ko waɗanda an ka kyaci, za a yi musu hukunci a ran tashin alkiyama. To amma dai duk da haka nan Allah abin da ya kaddaro ya kaddaro, wanda Allah ya kaddara ya zo a cikin duniya zai zo a cikin duniya. Allah madaukakin sarki ka ba mu zuwa da kyau. To daga cikin mala'iku waɗanda suka yi kowane ɗaukaka cikin mala'iku su ne mala'ikun nan guda 10 da mafi yawan malamai suna son a san su, a san tarihinsu, a fahimce su. Akwai wani littafi da Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi, sunansa Usulul Iman, ya kawo asadatihim, shugabanni, manya-manyan mala'iku wanda suke asada shugabanni. Daga cikinsu ya kawo Jibrilu, wannan shine shugaba, sannan ya kawo Mika'ilu, sannan ya kawo Malakul Maut. An gane ko? Malakul Mauti don Azra'ilu magana Bahaushe ta. Sannan sai ya kawo Israfil. Waɗannan mala'iku guda huɗu cikin guda 10 nan su ne manya waɗannan. Mala'ika Mika Jibrilu shine mala'ikin da ke kawo ma annabawa wahayi. Mala'iki Mika'ilu shine mala'ikin da an ka wakilta ya kula da ruwan sama. Don haka duk ruwan saman da ke jidowa ya san inda an ka ce ya fastin ɗinsu, kuma ya san inda an ka ce su tsaya, kuma abin da zai hituwa cikinsu na ciyawa da ni'imar da zai hituwa kuma ya san adadin nabat tsire ɗin. Sannan kuma ya san inda ba a son ruwan zuwa. Ai ga za ga wani lokaci nan Polo Club ana ruwa, amma sai haka can cikin gari Tudun Wada Dallatu binan cewa ba a ruwa. To ba a postin ɗin ruwan ba, nan an ka ce su tsaya kuma ba su zuwa can, sai an ce su tai su tai su, saboda umurni ne. A cikin shi mala'ikin Mika'ilu ɗin nan yana da wani mala'iki da aka ce ma Arra'adu. Arra'adu shine mai yin tsawa, kuma tsawa ba babbar tsawa ba, irin umarni na yake ba ruwa ku yi nan, sai ka ji ana cida ka ji ka kanka ya cage, ana kwatsatsa. Shi cikin mala'ikin da ke kula da ruwa shina da yara waɗanda yake fastin ɗinsu shiya shiya, sai ya sa su ya ba su umarni, sai ya musu yan magana ya kwatsatsa haka, ka gane ku ba ku ji magana, ku sa ruwan su yanan, ku sa ruwan su yanan. To shi na zaka ji an kwatsatsa nan, an yi kwa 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 kwa, kaga wani kamar gina za ta haɗu ma. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi fa yursilu as-sawa'iqa fa yusibu biha man yasha. Abu na uku, muna da malakul maut, mala'ikin mutuwa, wanda ranar tashi alƙiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da mutuwa kamar rago, za a zo da mutuwa kamar rago. Sai a ce ma mutane, jama'a kun ga wannan? A ce eh, to wannan mutuwa ce, ita ce kuke jin tsoro. Don haka sai a kama ta tsakankanin wuta da aljanna, sai a yanke ta, sai a ce yan wuta khulud la maut, yan aljanna khulud la maut, yan wuta dawwama babu mutuwa, yan aljanna dawwama babu mutuwa. Shikenan yanzu ba zuma la ya mutu fiha wala Yahya. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Sannan akwai mala'iki na huɗu, shine mala'iki Israfil. Wata rana, hadisi na cikin Riyadus Salihin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito a cikin gidansa yake cewa, wa ke tasan mini Sauda, wa ke tasan mini Aisha, wa ke tasan mini Ramla, wa ke tasan mini kaza? Manzo Allah bai jero matattakinsa. Sai aka ce, ya Rasulullahi, min faru? Aka ga yana zubar da hawaye. Yace, ta yaya zan kwanta wa kwana ya ɗauke ni har in kama hansari? Ta yaya zan cin abinci in ji daɗin tamnarsa? Ta yaya zan jin daɗi in kama dariya, alhali mala'ikin da Allah ya ba umarni ya busa ƙaho ga hacin ya kara ƙaho ga baki ne, jiran yake ya ba shi dama shi busa shi. Yanzu wa zamanin manzo Allah ƙahon na ga baki ne, ba wai yanzu ba, shekara 1400 da wani abu ƙahon na ga baki ne, jiran da ya ba shi umarni ya busa. Ga kanan guri guri ka kai har yayi yawa gurin ka. Ya kamata yanzu in samu aiki in sai katon hili, ni ma in yi gareji, in yi wani gate, in yi bedroom, in yi storeroom, in yi kaza, in yi kaza, ni ma in aure mace doguwa fara, in haihu da yana su girma su ma su haihu. Ha, mala'iki ya kara ƙaho, jiran da ya kai bashi umarni ya busa shi. Yanzu Allah ya ce, ta yaya zan jin daɗi?
Akwai ruwaya da ya nuna manzo sa sama ke cewa ya ajuju wa Majuju da an kawa katanga, wanda Zulkarnaini ne yawa katanga akan su shigo su yi banna, yace so sun hude wannan katanga kwatamkacin wannan. Manzo Allah sai ya gwade halka ɗinsa, wannan babban harce da manuninsa, yace sun hude kuma suna nan suna hude ta. Duk waɗannan alamomin mene ne? Alamomin alkiyama. Dan haka Allah ka ba mu zuwa da kyau. Don haka wanda bai aure ba sai ya ƙoƙari ya daidaita, kada abu saka honga shi na gwabro. Wala yashfa'una illa liman irtada. Allah ya ce ba za su samu ceto ba sai ga wanda mun ka yarda da shi. Wa hum su min khashyatihi, game da tsoron sa, mushfiquna, suna masu tsananin tsoron Allah subhanahu wataala. Mala'iku ba su saba ma Allah, ba su saba ma Allah. Dan Adamu shi dai adda kaudi, shi dai adda karambani, shi dai adda kangara. Mala'iku ba su taba saba ma Allah ba gaba ɗaya. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Kuma duk abin da za su yi tsoron Allah suka saba. Shine sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana yana hira da Jibrilu, ya ce Jibrilu, ba mu ganin kuna, ban taba ganin Israfilu yayi dariya ba, ban taba ganin a malakul maut yayi dariya ba. Annabi na jero ma Jibrilu wanda ba su dariya cikin mala'iku, ya ce kai ma ban kana dariya. Sai ke ce ma manzon Allah sai sama, da Allah zai yi ma bidiyocin ɗin abin da ya tanada lahira, da baka sake cin abinci, da baka sake dariya. Wato tsallakar sira'i da abin da ya sira'i ya tattara kayan a shiga aljanna, abubuwa na jarabawa da musibobi daban-daban da akwai kayan a tsallake, to babu za a yi ka ji daɗi. Shine za ka ji Hausa suna ce Allah ya kai mu hagen barka. Wannan kalima da kaga Bahaushe ta ilimi ce, ba jahilci ba ne. Hagen barka shine tsallakar sirai. Amma kai yanzu ai wani abu ya burge ka sai kai tulluba tsulojin dariya, kai ta kekewa kekewa, kuma wata mu har ta keta ma muka yi. Ga tsarguwa, ga cin zarafi, ga izgilanci, ga jance, duk yi muka. Mutumin da bai karya ba har la'asar gaba ɗaya na 0 0 0, bai san yadda shi karya ba. An ce wani kuna cin kaya, ba mu ce koyi ba ne, ko ci nan mu ci can. Shi bala'in ma da aggarai rungume yanayin da yake cikin shi yasa, amma kun ce ka izgilanci da shi. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Sai mai Allah ce
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah ya ce wa man yaqul minhum, duk wanda ya faɗi cikin su, inni ilahun, yace ni ubangiji ne, min dunihi, kuma bayan Allah. Duk wanda ya ce makai ne Allah ne, ya jingina kai ne abin bauta ba Allah ba. A cikin mala'ikuna mala'iki ya ce makai ne Allah, a cikin mutane ne wani mutum ya ce makai ne Allah, a cikin aljannu ne wani mutum ya ce makai ne Allah. Allah ce wa man yaqul minhum inni ilahun, duk wanda ya ce makai ne shi abin bauta ne, min dunihi, kuma bayan Allah. Allah ce fazalika najzihi jahannama, to wannan za mu saka ka masa da wutar jahannama. Kazalika najzi zalimin, kamar yadda muka saka wanda ya ce makai ne abin bauta da wutar jahannama, irin haka muke saka mu azzalumai. Allah ya kare mu. To jama'a, yanzu misa duk za a haɗe na sakamako na wuta, sai ka ji an haɗi jahannama, alhali ba ita ɗai ce ba. Sai malamai suka ce ita jahannama babban gate ne, ita a ƙoha babba. Idan ka san babbar kasuwa inda ka shiga akwai babbar ƙoha wanda sai ta postin ɗinka, ƙohar doya, ƙohar gabas, ƙohar katako, ƙohar ina, ƙohar ina, akwai babbar ƙoha wanda za ka wuce. To ita jahannama ita babbar ƙoha ce. An ce an kira ta jahannama li'annaha tatajahamu wajhihi, domin ita wutar jahannama yan sanya mutum tana kware huskan mutum gaba ɗaya, ta narke kashi sai nama ya zube. Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama za a zo da wuta gaba ga mutum kusa gare. Ubangiji sai ya zo ya masa tambaya, mutum ya diba gehen dama ne ya ga aikin da ya aikata, da ya daga kai ne kuma sai ya ga wuta gehensa, gehen hagu kuma a yi masa tambaya, ko ina an kekewaye shi. Sai Ubangiji ya ce ku kiyaye kanku daga shiga wuta ko da tsagin dabino ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗauki wannan dabinon ku ba su don ya zama muku kariya daga shiga wuta. Allah ya kare mu. Ƴan uwa, ƙohoyin wuta suna da yawa, kuma gwargwadon aikin mutum gwargwadon wutar da za a sanya shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wanda ya kowa arziki a duniya, sai a tsoma shi tsome guda cikin wuta, sai a hisse, sai a ce hal marra bika na'imun, ka taba kuɗi? Qala la ya rasul ya Allah. Sai ce Allah ban taba kuɗi ba. Tsome guda da an kai mai na wuta ya manta da ni'imar da ya taba yi saboda bala'in wuta. Allah ya kare mu. Za a zo da wanda yake da bu'us, talauci, duk duniya ya kowa talauci, sai a tsoma shi cikin aljanna tsome guda, sai a hissai, sai a ce mai hal marra bika bu'usun, ka taba tsaya, ka taba talauci? Ya ce la.
Bai taɓa, saboda tsome guda da aka mai aljanna ya manta da talaucin da ya taɓa yi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ba mu labari cikin hadisi. To wuta muna da lazza. Allah ya faɗa mana kalla innaha laza naza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Wuta ce wanda ake ce ma laza, Allah ya kare. Muna da hudama, Allah ya ce wa ma adraka mal hutama narul lahil muqada. Muna da wuta sakara, wa ma adraka ma saqaru la tubqi wa la tazaru lawahatun lil bashar. Muna da wutar da ake ce ma hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hamiya, aisha dadidatul harara. Ga wata wuta da ake ce ma jahannama, ko ba haka ba? Wa a'tadna jahannama lil kafirina sa'ira. Muna da wutar sa'ira. Ha, ashe kaga, amma Bahaushe da ke waɗin habu habu, babu wuta habu habu. Ka san in an jero wuta wuta sai ka je an ce akwai habu habu. To wagga kalimar na habu habu babu ta cikin nasi. Kila akwai da inda ya samu abi ne. Okay, wutar ta kama ta ci sosai, shi ya habu habu. To ya bacci akwai wuta habu habu, ya ce akwai wuta dai wadda take kamawa, don kalmar habu habu nan Hausa ce. Allah ya kare mu da wuta da laza da hawaya da hudama, duk Allah ya kare mu. Man yaqul minhum inni ilahun min duni fa zalika najzi jahannam kazalika najzi zalimin. Sai Allah ya madaukakin sarki ce mi
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce awalam yara alladhina kafaru, shin waɗannan da suka kafirta ba su gani annas samawati wal arda, lalle sama da ƙasa kana taratakan sun kasance ɗunke, fafa ta kana huma sai muka rarrabe su da sama da ƙasa gaba ɗaya a bakwai ne, ƙasa bakwai sama bakwai. Allah ce sai muka wawware su, muka ware sama daban, muka ware ƙasa. Sai Allah ce waje Allah mina lama'i, Allah ce mun sanya cikin ruwa kullu shay'in, kowane irin abu hayyin, abu mai rai, kowane abu mai rai Allah ce mun sanya shi ya rayu da ruwa. Ba wani abu wanda yake mai rai wanda ke rayuwa kawai babu ruwa, babu shi. Na taɓa da labari cewa wani ya rayu a Makka, ya yi kusan kwana 60 yana shan ruwan Zamzam, bai ci abinci bai rayu. Amma da kwana 60 na zai yi yana cin abinci bai sha ruwa ba, yana mutuwa. Amma ya kwana 60 yana shan ruwan Zamzam, su ya sha da sahe, su ya sha da mi da rana, su ya sha da dare, ya rayu bai mutu ba. Sanadiyar mi? Sanadiyar ruwa ne yake sha. An gane ko? To haka Allah ya ce mun sanya kowane irin abu mai rai ya zamo yana rayuwa da ruwa. Allah ya ce afala yu'minun, shin su kafirai ba za su yi imani ba su kalli sama yadda Allah madaukakin sarki ya halicce ta, su kalli ƙasa yadda Allah ya halicce ta, ya rarraba su tsakankanin su. Waje Allah ya ce kuma muka sanya fil ardi ga ƙasa rawasiya duwatsu, muka kakkahe su an tami da bihim, kada ƙasar ta miƙe da su. Waje Allah fiha, kuma muka sanya cikin ƙasar nan fijajen hanyoyi, subulan hanya hanya ga sunan masu haɗi da Allahum yahtadun, ko cewa za su shirya su dawo zuwa ga hanya ta ƙwarai. Waje Allah na Maryam, waje Allah sama, Waje Allah sama, Allah ya ce muka sanya sama saqafan go Mun karanta shi, ba karanta wannan waje Allah sama.
Mun karanta shi. وجعلنا في الأرض وجعلنا في الأرض. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Na'am, hadisi ya tabbata daga Abu Musa al-Ash'ari, ya amso daga Abu Huraira sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce ya Nabi Allah, ya annabin Allah, idza ra'aituka, idan ni gane ka, qurrata aini, wato idan ni gane ka kana cikin wara'a, wadaban nafsi, kuma rayuwa mun haka tana cikin nishadi, fa ahbarna an kulli shay'in. Wato Abu Hurairah ya ce manzo Allah in mun gane ka kana cikin sanyin ido, mun haka ne kana cikin farin ciki, kana cikin nishadi, to zaka ba mu labarin komai. Kullu shay'in khuliqa mimma, shin kowane irin abu an halice shi da ruwa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, kullu shay'in khuliqa mimma, kowane irin abu an halice shi da ruwa. Don haka shi mutum an halice shi da mani. Har Allah madaukakin sarki ya ce qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara Thumma amatahu fa aqbara thumma idza sha'a anshara. Allah ce qutilal insan, Allah an ci mutum, ma akfarahu, misa mutum ya kawo Allah butulci, mihi butulcin mutum, min ayi shay'in khalaqa, da wani irin abu Allah ya halice ka da kaka wa Allah butulci. Allah ce min nudufatin, da ɗigon mani, khalaqahu, Allah ya halice ka, fa qaddara, shi ya kaddara. To ashe wanda a haka bai kamata yawa Allah wani takama ba, yawa Allah jiji da kai. Aka ce wani mai kuɗi aka kujera bakin rakarsa, ko wuce sai ya gaisai, in ba haka sai ya sa a kamo ka ya mabululi. Sai wani basufi ya wuce ya ƙi gaisai, sai ɗaya mai kuɗi ya ce a ta ya ɗauko wancan, aka ɗauko shi ga kai, aka kawo shi aka jirgi katta gare gaba ɗaya da ka ƙi gaisai zai sa su cincibo ka, sai sun ba haka su kawo ka. Alhaji ya ce amma arabta ni, ba ka san ni ba? Ya ce arabtu ka, ya ce na san ka. Ya ce to misa ka san da ni ma arabtu ka nudu fatan, sanin da ni maka mani kake, mani ni san ka. Sai ce kuma wa akhiruka jifatin muntinatin, sannan ƙarshen ka musse kake mai wari, idan ka mutu ba a turbuɗe ka ba wari za ka wa mutane, dole sai an turbuɗe ka. Sannan wa fi ma baina zalika tahta milul azira, tsakankanin wuyanka zuwa kawon kana ɗauke da kashi, mahazil bahatara, wannan takuma da hake ta bici. Kaga ya taba talaka, talaka ya wace shi. Farkon ka ya ce ma mani kake, kuma gaskiya ne, akwai adasin Qur'ani, qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqa, har zuwa ƙarshe. Sai ce in kuma ka mutu mutsai kake, turbuɗe ka zai don a kare ɗonka daga jama'a kada ka cutar da su. Ya kuma tsakankanin wuyanka zuwa ƙawahonka ta hata milul azira, kana ɗauke da najasa kashi. Kuma gaskiya ne, haka yake, kana ɗauke da kashi, don in ba a kashi sai an ga likita ce diba muna shi ya yi sati guda bai kashi, kaga shi ma wani bala'i. In gane ko? To Allah madaukakin sarki ya ce waje Allah sama'a, muka sanya sama saƙafan mahafuzan, ruhin ta ya zama abin kiyayewa. Ga sama nan Allah ya ruhe ta, ba a taɓa kiran wani kayan ta ba ya gyara ta inda ta loce ko inda ta cage ko an ka sa wani foti ko an kai wani gyare-gyare, a'a, Allah ce mun tsare sama ka cikar ta haɗo muku. Wa hum an ayatina muridun, amma su kafirai suna kauda kai akan ayoyin. Waɗannan duk mu'jizoji ne, sammai bakwai, kasai bakwai, da shehida ta ƙasa kada ta lotsa ku, da sa duwatsu ta kakkahe ita ƙasar a hana mata langadawa da ku ku nutsa ciki, sannan kuma da kiyaye muku sama akan kada ta faɗo muku. Allah ce amma duk da haka nan kafirai suna kauda kai akan ayoyin, ba su aiki da ayoyin. Mu ci gaba. Huwa allazi
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Allah ya ce wa huwa allazi, shine wannan dai ubangiji, khalaqal laila, shine wanda ya halicci dare, irin dare da muke ciki yanzu. Wannan dare da kuma gani yi ne, wallahi tala alheri ne. In an ka waye gari gaba ɗaya babu shi, kullun yini ne kuma bai daɗi, baka jin daɗin rayuwa. Kuma in an ka yini kullun yini ne babu dare, kuma baka jin daɗin rayuwa. Ubangiji shine khalaqal laila, shi ya halicci dare, wan nahara, kuma ubangiji shine ya halicci rana, yini, wa shamsa wal qamar, ubangiji shine ya halicci rana kuma shine ya halicci wata. Kullun dukkanin su yasbahuna, suna iyo, fi falakin, a cikin umarnin ubangiji. Falakin Allah, abin da Allah ya tsara na jagorancin mala'iku a cikin wannan ikon ubangiji suke gudana. Kaga rana akwai lokacin da taka shahewa, a waye gari ba a ganin ta, har manzo Allah ya sunanta mana yin sallah wanda aka ce kowace raka'a tana ruku'i guda biyu. Hadisin tana cikin Sahih Muslim. Sannan kuma akwai lokacin da wata shi ma yake shahewa, shi ma a waye gari in ba a gane ba an ga yayan masassara ko ya kaza, shi ma an sunanta mana yin sallah. Wannan kaga ya nuna mana bayi ne cikin bayan Allah masu girma, waɗanda ganin su da kallon su yana sa mutum ya ƙara girmamar da Allah subhanahu wataala. Sannan akwai shi karan kai ne dare, ba Allah mana ya ce waje annan laila libasa, Allah ce mun sanya dare ya zama wajen hutawa, waje annan nahara ma'asha, Allah ce mun ka sanya yini don ya zama wajen neman bidan abinci. Ashe kenan kun ga da daddare ana buƙatar bawa ya huta. Shine sabin ban mamaki za ka ga wani in daren yayi maimakon ya je ya huta, kuma Allah ya ce a hutan, kuma sai ya ki hutawa. To shine sa sai ka ta wahala, ko an zo wajen aiki ko sallah aka sai yana ta angaje, ya ki hutawa da daddare, ya hau kusan karhe 10, 11, 12, karhe 1 yana saman data, yana online, shi bai tura tafsiri ba, shi bai tura bulugu ba, shi bai tura komi ba, babu wanda ya karo da rayuwa ce gaba ɗaya. Turawa ɗaya aka a tura mai duk ture-turen da aka yi babu aya babu hadisi. Kaga ya ɓata dare gaba ɗaya, shi bai zama hutu gare shi ba. Sannan Allah ya ce kuma muka sanya yini ya zama wajen huta, wajen neman abinci. Shi kuma ga yini bai zuwa bai abinci. Gashi na in ga inuwa ta kare ya buga wajen ga inuwa ya Allah madaukakin sarki ya faɗa mana abin da ya sa ya mana wannan dare, ya sa mana wannan yini. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa kullum fi falakin yasbahuna, sai ya ce mi?
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah madaukakin sarki ce wa ma ja'alna, ba mu sanya li basharin ga wani mutum, min qablika gabaninka al-khulda ya dawwama bai mutuwa. Ba wani mutum gabanin aiko Annabi sallallahu wanda Allah ya sanya mai dawwama bai mutuwa. Sunna ce ta Allah, sunna ce ta annabawa, doka ce Allah ya azama kai ne, ba wata halitta wadda za a bari a duniya wadda ba ta mutuwa. Law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada. Da duniya tana dawwama ga wani mutum, da Allah ya dawwama da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wata halitta wadda Allah yake so ya daga darajar ta, ya daga matsayin ta irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah. Don haka shi ne sa aka gaya ma manzon Allah sa sama ya sani, wa ma ja'alna, ba mu sanya, min qabli basharin ga wani mutum guda, min qablika gabanin ka al-khulda dawwama. Afa in mitta, shin wai annabi idan kan mutu, fahumul khalidun, shin su dawwama za su yi, ba za su mutu ba? Babu wanda bai zai mutu. Don haka wallahi kowa ya gyara da Allah, kowa ya ji tsoron Allah ya gyara da Allah. Wallahi madakata na can. Ubangiji ya shirya malahira, sai da an ka shirya malahira kan ayi duniya, saboda an san yan baya na nan ciki. Don haka kowa ya ƙoƙari ya gyara, Allah ka ba mu zuwa da kyau. Sai Allah ya ce kullu nafsin, kowace rayuwa, za'iqatul maut, Allah ce mai dandanon mutuwa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitina, Allah ce za mu jarrabe ku da abin ƙwarai, za mu jarrabe ku da mugun abu don ya zama muku fitina. Allah ce wa ilaina, ku kare duk abin da kuke, yurja'una, za a mai samu da ku don a yi muku hisabi. Allah ka ba mu zuwa da kyau. To nan malamai an maimaita mutuwa kusan sau biyu. Da farko an maimaita mutuwa al-mitta, afa in mitta, shin idan kan mutu, fahumul khalidun, shin su da wama su da suke raɗe raɗin cewa ba za su mutu ba? Ai su kafirai cewa suka yi gaba babu wanda Allah ya jarraba da tsoron mutuwa irin kahiri. Don su inda yana yiwa a bari su shekara 1000, ko ba haka ba, da suna so. Wa ma huwa bi muzahzihi an yu'ammar. To amma an jarabe su da tsoron mutuwa, kuma babu wani mutum wanda ya yi tsananin azaba irin wanda ya mutu yana shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku a ranar tashin alkiyama sun yi kowa tsananin azaba. Na farkon su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala nabiyyan, wanda annabi ya kashe. Da annabi ya kashe ka, to lallai tabbas ka kowa tsananin azaba ran tashin alkiyama, don annabi bai kashe mutumin kirki. Au qatala nabiyyan, ko kuma ka kashe annabi, ko annabi ya kashe ka, ka yi laihi ya sa a kashe ka, ko a zo wajen yaƙi ya sare ka, kaki amsa kalmar shahada, duk duniya kai kowa tsananin azaba, in ji manzon Allah. Ko kuma kaddara ta hauka ka kashe annabin Allah. Kamar ya kuna labarin malaman mu shekaran jiya sun dawo kwanan su kusan sati 2 gurtun da shi Dr. Mansur Yalwashin da su biyu a cikin mota gaba ɗaya kidnapping suka zagaye su, za su sace su. Saboda an ga garin ga malamanmu ba su da daraja, ba su da kima, an yi ganin kiman 'yan iska da malamai, ko an kashe mallami ko aka sace shi ko aka yi wani abu, kowa bai magana. Ko manzon Allah ya faɗa mana cikin hadisi cewa ran tashin alamar tashin alkiyama ne malaman mu a yi ta kashe su. Manzo suna sama ya ce inna Allah la yantazi'u al-ilma intiza'an yantazi'u min al-ibad, walakin yantazi'u al-ilma bi qabd al-ulama hatta idha lam yabqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan jukhalan fasu'ilu fa abtaw bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Allah bai ƙwace ilimi ƙwace da ake ƙwace wa mutum kuɗi, ka waye gari ana cewa tsohon mai kuɗi, tsohon attajiri, tsohon kaza, a waye gari duk a zo a yi yason gidanka duk a kwashe ba. Allah bai wa ilimi haka, walakin yantazi'u al-ilma bi qabd al-ulama, yana ƙwace ilimi ta hanyar kashe malamin da adda ilimi. An ka waye gari malamin da adda ilimi cikin state an kashe shi, ko an sace shi, ko an tagayyara shi, ko an yi mai walakanci, ku da kuka karuwa da iliminsa ba ku yi magana ba, to Allah ya ƙwace wannan ilimi ya tafi shi. Yantazi'u al-ilma bi qabd al-ulama hatta idza lam yabqi alima, har sai ya zama ba malamin da ya rage a cikin gari, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, mutane sai su roki mutane jahilai, fasu'ilu su yi musu tambaya, fa abtau su ba su fatawa da gairi ilmin, babu ilimi, fadallu adallu, su bace su batar su, kamar halin da muke ciki. Da haka kowa ya tashi tsaye a yi ƙoƙari a yi ta addu'a, malumman mu Allah ya musu kariya. Wallahi zaman su suna da rai, musamman malami ahli sunna, zaman suna da rai, wallahi shi ya alheri ga wannan kasa tamu. Kashe su da ya mutsa su da tatsan musu hankali, wallahi shi ya alamu rashin zaman lafiya.
Wani malami ya faɗi shekara 19 suka wuce tun kashe Sheikh Jafar Abba a Najeriya ba ta sake zama lafiya ba zuwa yanzu. Kuma wallahi gaskiya ne. Da wannan lokaci wallahi malam har zuwa yanzu kullun cikin yamuci muke, da inda garin ya samu, da inda ka sani, da inda baka sani ba. Da za ka yi hira da duk mutane gaba ɗaya, za a faɗa ma kowane gari da irin matsalar da yake ciki tun kashe babban malami Sheikh Jafar Muhammadu Adam Kano. Yanzu ga waɗanda sun ka rage, waɗanda da aka bala'in ji da su yanzu sun tafi Nijar, sun shiryar da jama'a, miliyoyin mutane sun kama hanya sun taso, wai an tare, wai an kewaye, wai sace su yi, kidnapping din su yi, kuɗi da su wasu. Don an ga shi Burtum ya yi wani irin kafta ɓariyar makaranta ya ba Allah ita da kuɗinsa. Kaga kuma kaga ba magana. Ga malamin mu nan gwani, na faɗi yanzu ga huɗubar juma'a yau, ga malamin mu nan gwani an kashe shi. Ba a ce mutum gwani sai ya rubuta Qur'ani da hannunsa akalla so 50 sana a ce mai gwani. Ya wuce bagarde, ya wuce alarama, ya kai gwani, an kashe shi, kowa ya kasa magana. Amma je iska Dibora kahira Allah ya mutsatsa da ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa kamar ƙasa ta tashi, kamar kowa ya rida, kamar ma Abu Sakaho, saboda an kashe in ya mura iska kahira, kowa ya dumi. Haridin idan ma sima khasman jahuhu wa idza yusamu ilahahu lam yahrij. Ga malami nan gaba ɗaya an kashe shi, kuma kashi na gila, kashi na cin amana, kashin da manzo Allah ya ce ba a yahi wa kansa. Ka kashe mutum akan ya baka amana, yayi malib, ka kashe shi dan kana da kakin soja. Kowa ya shiru, ba magana, babu wani mataki da an ka ɗauka illa an ce an kama soja. To ko ita buɗe baki ana ta kashe malaman kowa, babu abin da za ku yi. Sai a waye gari gaba ɗaya duk jahilai an riƙe da ƙasa. Mutum ya zo zai ma sallar gawa ya ce kai ikama. Akwai wanda ya mai haka nan wallahi yana da rai. Sallar gawa ya ce malam bismillah ta da ikama, ya ja kayan banza ni shiga gaba, ko sallar gawa bai iya ba. To kaga yan muna irin waɗanda jahilai da manyan manyan malum malum, amma ba su san yadda za su bauta ma Allah ba. Malaman mu an kashe, mun rage muna, an riga an kare da mu. Allah ya kare su, Allah ya muna kariya. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa Allah ce za ta dandani mutuwa. Wa nabluukum bisharri, Allah ce sai mun jarrabe ku da sharri, shi ma karan kai ne sai mun jarrabe ku wal khair, kuma Allah ce sai mun jarrabe ku da alkhairi fitina, wa ilaina yurja'un. Wa idza ra'aka alladhina kafaru, kuma lokaci yayi abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi Allah ka yafe muna, ka shafe kuskure na a cikin zukatanmu da littafanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Mutane uku da kace ranar lahira su kuwa.
Na'am, al-musawwirun shine na ukun su, al-musawwirin man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyan wal musawwirin. Akwai wannan ruwaya da masu suranta hotunonin mutane, masu drawing din hotunoni na 'yan siyasa sun yi kowa tsananin azabar ran tashi alkiyama. Ka yi drawing din mutum kamar ustazu Dabo, in ka zana shi haka ya zano kamar shi na, da zai zo ya yi tsaye nan, ka yi tsaye nan, gashi nan kamar shi. To waɗannan musawwirun akwai wannan ruwaya. Allah ka madaukakin sarki ya shirya da al'ummar mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.